Lafiya ta ƙalau, babu abin da ya same ni, tura ce ta kai bango. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karon ku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Adam A. Zango ya shiga wata damuwa da yake nuna cewa idan ya daina fim ko waƙa yana ganin shi zai sanya ya samu kwanciyar hankali. Saboda a 'yan kwanakin nan jarumin ya kama bidiyo tare da rubuce-rubuce a shafinsa na sada zumunta, wanda har ya kai yake faɗin sunayen wasu mawaƙa da jarumai da ya taimaka amma suka juya masa baya. Amma an samu ɗaya daga ciki, Ali Jita, ya fito ya shaidawa duniya cewa tabbas ya taimake sa kuma yana mai bashi haƙuri. Wasu na jin damuwar da yake ciki ita ce ta sanya yake irin wannan maganganun. To Adam A. Zango ya yi martani ga masu faɗin haka a cikin wani gajeren bidiyo inda yake cewa: Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, ina godiya ga duk waɗanda suka taya ni da addu'a da waɗanda suka bani shawara, Allah ya saka da alkhairi. Amma dai lafiya ta ƙalau, babu abin da ya same ni. Ina ganin wasu posting ne kamar na zare ne ko ina son in kashe kaina ne akan depression. A'a, lafiya ta ƙalau, na san abin da nake yi, tura ce ta kai bango. In an zauna lafiya shikenan, bani da matsala. Tana yiwuwa ana aiko min da makamai, ba wanda zai kakkaɓe min, ni kuma in kasa karewa. A yi haƙuri, lafiya ta ƙalau, ba abin da ya same ni. Na gode sosai da shawarwari da waɗanda suka kira suka min magana, na gode, in ji Adam A. Zango. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karon ku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.